بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل عنك مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو سكة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu ikon muwasalan wannan karatu mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka. Yau muna Lahadi 5 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 2, 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Domin ci gaba da wannan karatu namu cikin wannan littafi mai albarka na Ashifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama na Imam Al-Qadi Iyad, wanda wannan shine zaman mu na biyar kenan. Karatun mu yau zai tashi mana a cikin al-fasl salis ne a cikin wannan al-qismul awwal, فيما ورد من كتابه إياه مورد الملاطفة والمبرة. Wannan fasali ne yau zai mana bayani game da ayoyin Alkur'ani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana da su akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mawridal mulatafati wal mabarra, ma'ana yanda Allah yake muladafa wa manzon Allah, ma'ana yanda Allah yake tafsasa masa gurin magana, wal mabarra da kuma wato nagartarwa, wato yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tattauna lafazi kafin ya mu'amalanci janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan lafazi. Shine karatun mu na yau. Yace fa min zalika qawluhu ta'ala, daga ciki shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya fara mana da wannan aya ta cikin suratul Tauba, afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kadhibina. Sababin nuzul na wannan aya shine lokacin yaƙin Tabuka, lokacin ana cikin mawuyacin yanayi a Jaziratul Arabiyya, sai kasance Larabawa ba sa da guzurin da za su iya tafiya yaki. To sai munafukai suka samu daman shiga wannan riga din, sai suna zuwa neman uzuri gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya zo ya samu annabi ya ce, ya Rasulullahi, bana da abincin da zan bari wa iyalaina a gida, bana da wadataccen lafiya. Annabi sai ya ce to ka je, ba sai ka je yaƙin ba. Duk wani wanda ya kawo hanzari, annabi sai karɓa hanzarinsa. To a cikin su akwai wanda suke munafikai ne, daman ba sa so su je yaƙin, ko da annabi bai yanke musu hanzari ba, ba za su je wannan yaƙin ba. To saboda muladafa da afuwa irin na annabi, duk wanda ya zo ce wa annabi, ya Rasulullahi, banda abincin da zan bari a gidana, bani da wani abun da zan yi, annabi zai ce to ka je ka huta, ba sai ka je yaki ba. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai so hakan ba, saboda munafikai ne suna cutar da manzon Allah a ɓoye. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi itabi wa manzon Allah, to sai Allah ya ce afallahu anka, Allah ya maka afuwa, Allah ya yafe maka ya Rasulullah. Lima azinta lahum, me yasa ka musu izini? Ai da ya Rasulullahi da ka dakata hatta ya tabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lama al-kadhibina, har sai masu gaskiya da wato makaryata sun bayyana maka karar daga cikin su. To qala Abu Muhammadin al-Makki, hadha iftitahu kalamin bi manzilati aslahaka Allah wa a'azzaka Allah. Wannan iftitahul kalami da Allah ya a wannan aya na afallahu an kalima azinta lahum, wato wani irin muladafa ne na Allah, bi ma'ana aslahaka Allah, ma'ana Allah ya ƙara maka lafiyar zuciya ya Annabi Muhammadu. Ba za ka ce aslahaka Allah, Allah ya gyara ka ba ya Rasulullah, saboda annabi bai taba ɓaci ba haƙƙin manzon Allah. Ba za ka ce aslahaka Allah, Allah ya gyara ka ba, sai dai aslahaka Allah, Allah ya ƙara maka lafiyar zuciya ya sayyidina Rasulullah. Wa a'azzaka Allah, kuma Allah ya ƙara maka girma da buwaya ya annabin rahma. Wa qala Aun ibn Abdullah, Aun Abdullah yake cewa akhbarahu bil afwi qabla an yukhbirahu biz zamb. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara ba da labari na afuwa wa Annabi Muhammadu kafin Allah ya kawo masa itabi, ma'ana sai da Allah ya ce afallahu anka. Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya ce masa lima azinta lahum ba ne kai tsaye, sai da Allah ya ce masa afallahu anka tukunna. Haka Samarqandi an ba'dihim, Imam Samarqandi ya rawaita daga shashin waɗansu malamai, Cewa anna ma'anahu, ma'anan afallahu anka lima azinta lahum, ma'ana afaka Allahu ya salimal qalbi, Allah ya ƙara maka lafiya ya mai lafiyayyen zuciya. Lima azinta lahum, me yasa kai wa waɗannan mutanen izini bayan kasancewa su munafukai ne? Qala walau ba da annabiyya sallallahu alaihi wa sallama biqawlihi lima azinta lahum lakifa alaihi an yashaqqa qalbuhu min haibati hadha al-kalam. Yace da a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara wannan kidabi wa annabi da cewa lima azinta lahum ne, Allah bai ce afallahu anka daga farko ba. Yace to lakifa alaihi an yashakka qalbuhu, da a ji tsoro da zuciyar manzon Allah zai iya tsagewa min haibati hazal kalami, saboda kwarjinin maganan Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda yanda ya san girman Allah da matsayin Allah. Amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara maganan da afallahu anka, wannan faqaddama al-afwa ala al-itabi kenan, sai Allah fara gabatar da kalman afwa kafin kalman itabi ta zo. Lakin Allah ta'ala bi rahmatihi akbarahu bil afwi hatta sakana qalbuhu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi labari game da afwa tukunna hatta zuciyar manzon Allah ta samu sukuni. Summa qala lahu lima azinta lahum bit takhallufi hatta yatabayyana laka as-sadiqu fi uzrihi min al-kazibi. Kunna daga baya sai Allah yake cewa to me yasa ka musu izini akan cewa kar su bi ka gurin wannan yaki na Tabuka ya Rasulullah? Ai da an dan jinkirta hatta ya tabayyana laka as-sadiqu fi uzrihi, na'am, hatta ya tabayyana laka as-sadiqu fi uzrihi min al-kadhibi, da har sai an jinkirta an ga waye mai gaskiyan uzuri kuma wane ne wanda yake ƙaryan uzuri a ciki. Wa fi hadha min azimi manzilatihi inda Allah ma la yakhfa ala zilubbin. Wannan yana nuna maka matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah, wanda abu ne ba zai ɓoye wa dukkanin ma'abocin hankali ba. Wa min ikramihi iyyahu wa birrihi bihi ma yanqati'u duna ma'rifati gayatihi niyatul qalbi. Qala Niftuwayhi zahaba nasun ila anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'atabun bi hadha al-aya. Waɗansu suna ganin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana mu'ataba ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aya din. Wa hashahu min zalika. Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ba ma zai yi abin da Allah zai masa mu'ataba ba. Wannan aya kawai kai tsaye tana nuna maka girman shugaba ne sallallahu alaihi wasallama a gurin Allah. Ma'ana in zai yi magana da shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaɓo kalmomi na kamala, kalmomi da suka dace tukunna kafin yayi magana a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To bal kana mukayyaran, Annabi ma Allah ya bashi zaɓi. Falamma adina lahum a'lamahu Allah Tabaraka wa ta'ala annahu law lam ya'zal lahum laqa'adu li nifaqihim wa annahu la harja alaihi fil izni lahum. Allah ya ce ai ya Rasulullahi, da baka musu izinin su zauna ba ma da su zauna, da man ba su so su je yaƙin. In ma da kayi shiru da ba za su je ba, yanzu da ka faɗa musu kaga sun samu magana da za su fake daga bakin ka sai ai kai ka musu izini. In ma baka musu izinin ba da man ba su yi niyan zuwa ba saboda munafucin da yake zuciyarsu. قال الفقيه القاضي وفقه الله تعالى، إمام الفقيه القاضي إياد الله دات الدشي yake cewa yajibu على المسلم المجاهد نفسه الرائد بزمام الشريعة خلقه. Yace ya zama wajibi wa musulmi mujahidi mai jihadi a karan kansa, ar-ra'id bi zimami shari'ati khulqahu, wanda ya ɗauki ɗabi'unsa ya daura akan ragaman shari'ar musulunci, an ya ta'addaba bi adabil qur'ani fi qawlihi, ana so wato ya ladabtu da ladubba irin na alqur'ani gurin zantuttukansa, gurin maganansa. Lokacin da aka tambayi Sayyidatina Aisha radiyallahu anha game da ɗabi'an manzon Allah, tace kana kulquhul qur'an, tace ɗabi'an manzon Allah shine dan adam ya koma alqur'ani, a nan zaka ga ɗabi'un manzon Allah. Ka koma alqur'ani, a nan zaka ga yadda Allah yake magana a janabin manzon Allah. Ka koma alqur'ani ka ga yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin raddi wa masu intiqasin janabin manzon Allah. To in ana so a nuna wa dan adam wane ne shugaba, to alqur'ani ake fara kai shi, saboda alqur'ani shine gaya, shine matuƙa muntaha gurin bayyana girman Annabi Muhammad da kuma gurin yin raddi wa masu taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To saboda haka idan ɗan adam yana so ya mu'amalanci janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka koma alqur'ani wanda shine kalamullahi, kaga yanda Allah albari jalla jalaluhu wa azza kamaluhu yake yin magana cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine ya ce ya zama wajibi wa musulmi mai hankali mai bin manhajin manzon Allah an ya ta'addaba bi adabil qur'ani fi qawlihi wa fi'lihi wa mu'afatihi wa muhawaratihi.
Ya ladabtu da ladubban Alqur'ani cikin aikinsa, cikin zantuttukansa, cikin mu'amalolinsa. Fa huwa unsurul ma'ariful haqiqiyya. Alqur'ani shine unsur, ma'ana shine ginshikin dukkanin wani ma'arifa na sanin Allah da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To yana cikin Alqur'ani ne, a nan a cikin Alqur'ani za a samu wannan. Wa rawdatul adabi ad-diniyyati wad-dunyawiyyati, kuma Alqur'ani shine rauda, ma'ana wani dausayi ne na al'adab addiniyyati wad-dunyawiyya, dukkanin wasu al'adab addiniyya, ladubba na addini, wad-dunyawiyya, da ladubba na mu'amalantan zamantakewar rayuwar duniya. To Allah Tabaraka wa ta'ala duk ya tara su a cikin Alqur'ani. In mutum ya koma cikin Alqur'ani duk zai ga wannan, ma farratna fil kitabi min shay'in. وليتأمل هذه الملاطفة العجيبة في السؤال من رب الأرباب. Kuma ɗan adam in yana karanta Alƙur'ani ya lura da wannan muladafa na Allah Tabaraka wa ta'ala cikin tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, almun'imi alal kulli almustaghni anil jami'i, wa yastashira bima fiha min alfawaidi, wa kayfa ibtada'a bil ikrami qabla al-atabi wa anasa bil afwi qabla dhikri zambi in kana thamma dhanbun. Yaya Allah Tabaraka wa ta'ala yake fara kaddamar da kalman girmamawa da kalman bajinta da kalma ta bajjalawa da azzamawa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara magana da manzon Allah? To a nan ana mana ishara ne kuma ana mana umarni ne da a cewa duk lokacin da bawa zai yi magana cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to an yaltazima al'adab, kalizimci ladubba. Akwai wasu ladubba na musamman wanda shari'ar musulunci ta ware wannan ladubba din game da mu'amalantar janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma game da mu'amalantar nassin da yake magana akan shaksiyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Na biyu, wa qala Allah Tabaraka wa ta'ala fi suratul Isra. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa mana cikin suratul Isra: walaula an sabatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Allah yana faɗi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, da ba duk mun tabbatar da zuciyanka ba, ka kusanta ka karkata zuwa ga wannan mutanen, wato da ɗan wani abu ɗan ƙalilan. Qala ba'dul mutakallimina, tashin malaman magana suka ce, ataba Allahu al-anbiya salawatullahi alaihim ba'd az-zallat. Allah Tabaraka wa ta'ala na yin mu'ataba wa annabawa ne bayan sun samu alwuqu'u fi zallati. Ma'ana in suka yi wani abu misali wanda yake ya fita daga haƙƙi nasu na annabawa, to Allah na musu mu'ataba ne bayan sun aikata wannan abin. To shi kuma manzon Allah baya ma azzallatu. Wa ataba nabiyyana sallallahu alaihi wa sallama qabla wuqu'ihi. Allah kuma yayi mu'ataba wa manzon Allah, annabi ma tun kafin ma a ce ma ya kai ga izuwa ga azzalla, ballantana ma ba zai yi ba. Duk wani abu da kaji Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana a janabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama na mu'ataba, to ana yin ta ne ala babu taqdiri wal ifrad, a bisa kaddarawa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala na faɗa mana cikin suratul Fath: liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran aziza. Sai malamai suka ce liyaghfira Allah, wato liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika a nan, wato ana wato min babu taqdiri ne, a kaddara ma in ka taɓa yin laifi ya Rasulullahi, to Allah ya gafarta. In ma nan gaba ala babu takdiri za ka yi laifin, to Allah ya gafarta. Ballantana ma da baka yi ba, yanzu baka yi ba, kuma gaba ma ba za ka yi ba ya Rasulullah. Liyakuna bidhalika ashadda intiha'an wa muhafazatan li shara'it al-mahabbati, domin hakan ya zamana ya fi ba da inaya da kuma kiyayewa game da shara'it al-mahabba na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa hazihi gayatul inayati, wannan kuma shine gaya ta inaya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi. Sun Manzur kaifa ba da bi sabatihi wa salamatihi qabla dhikri abdihi alaihi. Sannan ka duba yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara kiran kalma ta sabati. Allah ya ce walaula an sabatnaka, da ba don mun tabbatar da kai mun baka sabati ba. Sai Allah fara kawo kalman sabati da istiqama kafin Allah ya fara kawo kalman wato mu'ataba. Wa misluhu qawluhu tabaraka wa ta'ala fi suratul An'am, misalin haka faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul An'am da yake faɗa mana: qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukazzibunak. Allah ya ce qad na'lam, haƙiƙa mun sani, innahu la yahzunuka alladhi yaquluna, abin da suke faɗa ɗin nan ya Rasulullahi, abin nan yana ɓata maka rai.
Amma fa innahum la yukazzibunaka, ya Rasulullahi, ba kai suke karyatawa ba, suna karyata abin da ka zo da shi ne. Qala Ali radiyallahu anhu, Imam Ali ya ce, qala Abu Jahal, Abu Jahal ya ce lin nabiyyi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, inna la nukadzibuka, mu fa kaga ba kai muke karyatawa ba ya Rasulullah, walakin nukadzibu mimma ji'ta bihi, muna karyata abin da ka zo da shi ne, amma kai mun tabbatar da gaskiyanka. Qala fa innahum la yukadzibunaka, Allah ya ce ba kai suke karyatawa ba, bal yukazzibuna ma ji'ta bihi min indillahi tabaraka wa ta'ala min al-ayati, suna karyata abin da ka zo da shi ne daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ruwiya anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lamma kadzabahu qaumuhu, an rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da mutanansa suka karyata shi, hazina faja'ahu Jibrilu alaihi salamu faqala, annabi ya shiga halin bakin ciki, mala'ika Jibrilu sai ya zo masa sai yake cewa, ma yuhzinuka, me ya bakanta maka rai ne ya Rasulullah? Faqala kadzabani qaumi, ai mutane ne suka karyata ni. Faqala innahum ya'lamuna annaka sadiqun, wallahi sun san cewa kai mai gaskiya ne ya Rasulullah. Fa anzalallahu ta'ala al-aya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala saukar da wannan aya din, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadzibuna. Wa fi hadhihi al-ayati manza'un latifun ma'kaz min tasliyatihi, aw cikin wannan aya akwai wani manza'i latifi cikin tasliyan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Daga ƙarshe Allah sai yake cewa ai walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna, su waɗannan azzalimai suna yin ijtihadi, ma'ana suna musanta ayoyin Allah ne wanda Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi, bayan sun tabbatar da gaskiyan cewa wajahadu biha wastaikanata anfusuhum zulman wa uluwan, wato sun musanta wannan ayoyin da Annabi ya zo da shi din ne bayan ransu ya tabbatar yayi yaƙinin cewa wannan abun gaskiya ne. Sun yi hakan ne zulman wa uluwan, domin zalunci da kuma girman kai. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala thumma azahu wa anasahu bima dhakarahu amman qablahu, Allah sai yake yin rarrashin zuciyar manzon Allah, Allah na tasliyantar da zuciyar manzon Allah, walaqad kuzzibat rusulun min qablika, ay ya Rasulullah, idan ma sun karyata ka kar ka damu, wannan daman sunnan Allah ne cikin annabawansa. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika, ai an karyata waɗansu manzanni ma da suka zo kafin kai, an karyata su. Wannan sunnan Allah Tabaraka wa ta'ala ne cikin annabawansa da yake aikawa a al'umma a ƙaryata su. Wani annabi ma har dukansa ana yi, misali Annabi Nuhu alaihi salam, wanda shine Abul anbiya'i, Allah ya aika shi zuwa ga al'ummansa ya shekara 50,000 na kira, amma Allah yana faɗa mana wa ma amana ma'ahu illa qalilun, wanda suka yi imani da Annabi Nuhu mutum ne ‘yan kaɗan. A wani riwaya aka ce ba su wuce 80 nafar ba, su wuce mutum guda 80 ba. To suna kama Annabi Nuhu alaihi salam su masa duka, su je su jefar da shi a juji. In ya tashi yana nishi, aka ce an samo sunansa ne ma Nuhu daga kalman annauha, ma'ana in sun buge shi ya tashi yana irin nishi na shan wahala ɗin nan, shine na haya Nuhu kenan, shine ake ce masa Annabi Nuhu alaihi salam. Amma ainihin sunansa Abdushakur ne, shine ake ce masa Yashkurun. To haka annabawan Allah, al'ummar su da su karyata su, da su musu izgili, za su kore su daga garin da suke. Babban misali shine annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ta kai ga cewa mutanen Makka sun kore shi daga garin Makka, ya fita daga garin Makka, ya koma garin Da'ifa domin ya samu sassauci. A garin Da'ifa aka tara yara da duwatsu suna jifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jini. Kuma duk da hakan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kau da kai ga barin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tura shi ba. A wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da za a ɗauko rana a ɗaura a tafin hannun damansa, a ɗauko wata a ɗaura a tafin hannun hagunansa, akan ya bar isar da wannan saƙon Allah ɗin, to ba zai bari ba. To saboda haka wannan sunnan Allah ce, kuma walan tajida li sunnatillahi tabdilan, ba da a taɓa samun canjin sunnan Allah ba gurin masu isar da sakonsa. Game da mutum ka gana samun masu masa izgili, masu masa zumɗe, masu masa wasu abubuwa wanda zai sa ya ji zuciyarsa ya bar wannan abin. To amma kai kuma ba a so ka bari, ana so ka samu sabati, ka tuna da annabawan Allah ya suka kare. Ba wata irin yashashiyan kalman da Qurayshawa ba su faɗa wa manzon Allah ba. Kalman da misali in mu ne aka faɗa mana wannan kalman a lokacin nan za mu shiga tashin hankali da firgici, amma an ɗauki wannan kalman kuma an jingina wa annabi. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da Qurayshawa da mushrikai suka ɗauki wata kalma suka jingina wa annabi na batanci, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai fito ya zo yayi azzau, Allah shi zai fito ya ba da kariya wa janabin manzon Allah da ayoyin Alqur'ani. Suka ɗauki kalman almajnun wal iyazu billah suka jingina wa manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani na musu martani, nun Wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la'ajran ghayru mamnun. Suka ce masa sha'iri ne a wani guri. Allah ya ce wa ma huwa biqauli sha'irin. Wannan abin da annabi yake farantawa na Alqur'ani ba maganganu ba ne na waƙa. Suka jingina wa annabi kalma na ƙarya, suka jingina masa kalma na bokanci. To duk Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani shi yake fitowa yana munafaha, yana yin raddi wa waɗannan. To ashe kaga yin raddi game da kare martaban manzon Allah, wannan sunnan Allah ce. Ba a taɓa faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam wata magana na cin mutunci wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai fito yayi martani akan wannan abin ba. Da saboda haka duk wanda zai fito duniya a yau yana ba da kariya da wato na ba da himaya, yana ba da raddi ga masu taɓa janabin annabi, to wannan yana haƙƙaƙa sunnan Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Kuma dukkanin abin da zai samu mutum akan wannan tafarki, to ba ƙaramin abu ne mai girma ba, abin alfahari ne yau a ce kai ka ɗauki mutuncinka ka sar yadda wannan mutuncin gurin kare mutuncin manzon Allah. Babu wanda Allah ya masa arziki kaman ka a duk duniya. Abinda Hassan bin Sabit yake faɗa, fa inna abi wa walidihi wa irdi la irdu Muhammadun minhum fida'u. Yace wallahi fa inna abi wa walidihi, da babana da baban babana, wa irdi da mutuncina gaba ɗaya da abin da Allah ya ɗauka bani, la irdu Muhammadun minhum fida'u, wallahi na ɗauka na ba da su fansa gurin kare martaban manzon Allah, gurin kare mutuncin manzon Allah. To saboda haka duk abin da wani zai faɗa maka in kana kare janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaki, to kai sai ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ɗauke ka ya sa kai ka zama garkuwa ne ga mutuncin manzon Allah. Tunda wannan zagin da ake maka inda ba a maka ba da wannan zagin dai wuce kan annabi ne, to kai kuma yau gashi ka zama kai ne tsaka tsakiya, ka zama garkuwa, in an jefo kawai sai ta takaita akan ka. To kaga wannan ya ishe ka alfahari. Kuma dama shine sunnan Allah Tabaraka wa ta'ala da yake yi cikin bayinsa, yakan ɗauki wasu ya sa su zama su suke ba da difa'i wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane zamani, ba a rasa waɗannan mutanen. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yana tasliya wa manzon Allah, ma'ana yana sa masa sanyin zuciya game da abin da wannan Qurayshawa suka masa, sai ce wal qad kuzzibat rusulun min qablika, ay ya rasulullahi, kafin ka zo dukkanin mursalan da muka turo su, su ma ana ƙaryata su, saboda haka wannan ba komai ba ne ya rasulullahi, kai haƙuri. To wannan kenan. Wa mimma dhukira min kasa'isihi wa birrillahi ta'ala bihi, daga cikin abin da ake ambata mana na kasa'is din manzon Allah, ma'ana abin da Allah ke bance shi da shi wanda babu wanda ya musharaka da manzon Allah cikin wannan, wa birrillahi ta'ala bihi, da kuma irin nagartan da Allah yake wa annabi, anna Allah ta'ala kataba jami'al anbiya'i bi asma'ihim, Allah yana yin magana da dukkanin annabawa da mujarradin sunayensu Allah yake kiransu. Faqala ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Dawud, ya Isa. Haka da ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana kiran annabawa, ya Zakariya, ya Yahya, ma'ana biya'un nida'i kenan. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama duk gurin da kaji Allah ya kira mujarradin sunansa to ba nida'i ba ne, ana mukhadaba, magana ake yi da shi. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirina. Kaga nan da Allah ya ambaci kalmar Muhammadu a nan, to ba guri ne na nida'i ba, guri ne na mukhadaba, amma duk da hakan sai da ya ce illa rasulun, Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Kaga duk nan wato alkhabar ne, ana mukhadaba, ana bashi labari ne. Amma in guri ne na nida'i, Allah zai yi kira kamar yadda ake amfani da ya'un nida'i, to Allah baya kiran mujarradin sunan manzon Allah ikraman wa ta'ziman lahu. Sai dai ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqin waghluz alayhim, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir war rujza fahjir wa la tamnun tastaksir. To kaga wannan shi ma wata khususiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi masa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake koyar da bayi suke yin amfani da wannan usulubin nan gurin mu'amalantar janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In da ka kira sunan manzon Allah, to ana so ka kira wannan sunan cikin girmamawa. Da Allah ya faɗa mana litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. To wannan shi wa tuwaqqiruhu nan wani amalun ne min a'malil qalbi, Ma'ana wani aiki ne daga cikin ayyukan zuciya, ma'ana jin nauyin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Misali, yanda zaka kira sunan wani ordinary a kowane irin yanayi, to sunan manzon Allah ana so in da ka kira sunan annabi a wannan lokacin ka samu jam'ul himmati, ka tara himmanka guri guda, kuma ka samu hudurin manzon Allah a cikin ranka, kuma ka ji nauyin, ka ji kwarjinin wannan sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a cikin ranka. To wannan shine sunnan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗabbaka shi a cikin Alƙur'ani, kuma ya karantar da sahabbai, kuma har yanzu wannan abin yana nan, ana so a ci gaba da mu'amalantar janabin manzon Allah cikin irin wannan usulubi na muladafa din yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Wannan shine ƙarshen wannan fasali, al-faslu ar-rabi'u fi qasamihi ta'ala bi azimi qadrihi. Wannan fasali na huɗu kuma zai mana bayani ne yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake rantsewa da girman darajar manzon Allah. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah na ce mana la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan mutanen Annabi Lut alaihi salam lokacin da suke aikata fasikanci suna farwa ƴan uwansu mazaje. Annabi Nuhu ya musu gargaɗi, ya musu gargaɗi, ba su amsa wannan gargaɗin ba, ba su ma fahimci me yake nufi ba ma. To shine Allah yana ba da labari wa Annabi, la'amruka, na rantse da rayuwanka ya Rasulullah, innahum lafi sakratihim ya'mahuna. Wannan mutanen nan suna cikin wani ɗimuwa ne, suna cikin wani maye ne a imauce, ba ma sa fahimtar abin da Annabi Nuhu alaihi salam yake faɗa. To ittafaqa ahlut tafsiri fi hada, malaman tafsiri sun ittifaki akan wannan aya ta cikin suratul Hijri, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahuna, annahu qasamun min Allah jalla jalaluhu bi muddati hayati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wato wani rantsuwa ne daga gurin Allah mabuwayin sarki da yake rantsewa bi muddati hayati Muhammadin, da tsawon rayuwar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi dama Allah Tabaraka wa ta'ala yana da dama ya rantse da komai a cikin dukkanin abin da ya halitta. Mu bayi ne, Allah ya ce mana man kana halifan falyahlif billah. In da ka yi rantsuwa to ka rantse da Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ka rantse da komai. Amma shi Allah na da ikon ya rantse da komai. To saboda girman rayuwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce to la'amruka, na rantse da wannan rayuwar nan naka. To a nan wasu malamai suka ce wannan la'amrukan nan da ta ɗauki ma'ana guda biyu, ko kuma da ta ɗauke su ta haɗa su guri guda. Allah yana nufin rayuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 63 da yayi a wannan duniya ɗin nan, to da ita ne Allah yake rantsuwa. Saboda cikin dukkanin alqurunul madiya, karnin da suka wuce baki ɗaya da karnin da za su zo nan daga nan har a tashi alkiyama, babu wata karni wanda ta kai karnin da manzon Allah ya zo a ciki. Ma'ana san shiwari, ma'ana shekara 100 kenan shine karni ko? To shine babu wani karnin da ya kai karnin da manzon Allah yake ciki. Khairul qurun qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Mafi alkhairin karni da aka yi shi a wannan alam din shine karnin da ni na zo a cikin sa, inji manzon Allah. Summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Shi yasa Imam al-Busairi yake cewa ma madat fatratun min ar-rusul illa bashirat qaumaha bikal anbiya'u tatabaha bikal usur wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u. Yace ma madat fatratun min ar-rusuli, ba wata fatra, ma'ana zango na manzannin Allah wanda suka zo, illa basharat qaumaha bikal anbiya'u, sai annabawan wannan zamanin, annabawan wannan fatra din, annabawan wannan karnin suna yin bishara wa mutanensu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan yana zuwa. Kuma sa'an nan ta tabaha bikal usur wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u. Al usur jam'u asrin, ma'ana zamani, ma'ana ta tabaha, ta tafakaru, tana alfahari. Ta tabaha bikal usur kenan, zamani tana alfahari da manzon Allah. Sa'annan wata sumu bika aliya'a ba'daha aliya'u, wannan zamanin tana samun ɗaukaka da kai. Ma'ana zamanin wannan karni shekara 100 da shugaba ya zo a cikinsa, yana yin alfahari wa shekara 100 wanda ya zo bayansa cewa ya fi shi kusanci da manzon Allah. Shi ma karni na 100 da ya zo bayansa yana tunƙaho na bugun ƙirji wa karnin da ya zo bayansa. Ma'ana kowane karni tana iftikari saboda kusancinta da karnin da manzon Allah ya zo a wannan karni ɗin. Shine ma'anar ta tabaha bikal usul kenan. To wannan la'amurukan nan, to ana nufin wannan shekara 63 da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a wannan duniya irin namu, to numfashin da Annabi yayi a cikin wannan gurin, to ba wasu sa'o'i da ranaku da awowi da watanni da satuttuka wanda suka kai su daraja da alfarma, saboda su ne manzon Allah yayi numfashi a cikin su. To wannan Shekaru 63 masu tarin albarka ɗin nan, to su ne Allah yake rantsuwa da su. La'amruka, na rantse da wannan rayuwar nan taka ya Rasulullah. Wanda in ka duba irin albarka na shekaru na Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da Annabi ya haƙƙaƙar a cikin shekarun nan nasa, misali mu ɗauka ma daga shekarun da'awa nasa, bayan ya kai shekara 40, shekara 13 da ya yi a Makka da shekara 10 da ya yi a Madina, in ka haɗa gaba ɗaya muddatu, wato mudda zangon isar da saƙon manzon Allah ma shekara 23 nan da ya yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin ya yi aikin da annabawan da suka gabace shi ba su yi ba. Sahabbai da tabi'u tabi'ina da atba'u da wanda suka biyo bayan su har zuwa yanzu har a tashi alkiyama, ba wasu wanda da su yi aikin da manzon Allah ya yi cikin wannan shekara 23 ta da'awan nan tasa. Aikin da yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, yanda ya tsarkake duniya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabi ne ala fatratin minar rasuli, an samu tsawon lokaci bi ahdin nubuwa. Lokacin Annabi Isa ya tafi shekara kimanin shekara 516 da watanni tukunna aka aiko Annabi Muhammadu. Kaga lokacin Annabi Isa ya jima da tafiya, an shiga wata rayuwa ce ta jahiliya wanda ana yin al'adatu sayyi'a munana. Sai da duniya ta gama lalacewa ta shiga halin ni'asu, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Sai da aka zo duniya tana dab da ta halaka baki ɗaya, to a daidai wannan lokacin to sai Allah ya sai turo manzon Allah. Ya zo ya samu duniya tana nan mamlu'atun bil kufri, mamlu'atun bil shirki, mamlu'atun bil jahalati. To a lokacin Annabi shi ya yaye ta sallallahu alaihi wa sallama. Wannan rayuwa na Annabi wanda take cike da albarka, to ita ne Allah ke rantsi mana da ita, la'amruka, na rantsi da wannan rayuwar nan naka. Sai wasu malaman kuma suka ce a'a, la'amruka Allah Tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa ne da rayuwar da manzon Allah yayi kafin ita wannan rayuwa din. Din shugaba alaihi salatu wasalam yayi wata rayuwa ta musamman a alamul arwahi kafin ya zo yayi wannan rayuwa din na alamul ajsadi. Ita wannan rayuwa na alamul ajsadi ma wata rayuwa ce takaitacciya cikin shekara 23, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi milamilan shekaru a alamul gaibi lokacin yana bautawa Allah da ruhi. Qul in kana lirrahman waladun fa ana awwalul abidina. Shi ya fara bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala tun a wancan lokacin. To Allah Tabaraka wa ta'ala na rantsuwa da wannan rayuwar nasa kenan. Wasu kuma sai suka ce a'a, la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahuna. Allah yana rantsuwa da kiltal hayataini, da hayatuhu fi alamil arwahi da hayatuhu fi alamil ajsadi, duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hada. Yana rantsuwa da wannan rayuwa ta Annabi Muhammadu da bautan da ya masa a alamul arwahi da kuma aikin da ya a wannan alamul ajsadin nan. Wa ma'anahu, ma'anan la amruka wa baqa'ika ya Muhammad, na rantse da wannan wanzuwan nan naka ya Annabi Muhammad. Wakila wa aishaka, wasu sun ce a'a, la amurkan nan wa aishaka, Allah ya ce na rantse da irin wannan kyakkyawar rayuwar nan naka da kai a duniya. Wakila wa hayataka, wa haza nihayatut ta'zimi wa gayatul birri wat tashrif. Wannan wato matuƙa ne gurin girmamawa da kambamawa da Allah ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala Ibn Abbas: ما خلق الله تعالى وما ذرأ وما برأ نفسا أكرم عليه من محمد صلى الله عليه وسلم، وما سمعت الله تعالى أقسم بحياة أحد غيره. وقال أبو الجوزاء: ما أقسم الله تعالى بحياة أحد غير محمد صلى الله عليه وسلم لأنه أكرم البرية عنده. عبد الله بن عباس ترجمان القرآن yake cewa ma khalaqa Allah ta'ala wa ma zara'a wa ma bara'a nafsan, Allah bai taɓa kirkira ko ya halicci ko ya ƙagi wata rai ba wanda akrama alaihi min Muhammadin, wanda wannan ran ta kai masa girman Annabi Muhammadu a gurinsa. Wannan shine irin amsan da ya bayar wa Buraka kenan lokacin da Annabi da ya hau Buraka, Buraka na gaddama, Jibril ya yi tsawa wa Buraka ya ce uskun, ka nutsi ya Buraka, fama raki baka kalqun akrama ala Allah min Muhammadin, wallahi ba wani halittan Allah da ya taba hawa bayan ka wanda ya kai girman manzon Allah a gurin Allah. To haka mala'ika Jibril yake faɗa, qallabtu masharikal ardi wa magharibaha. Jibril ya ce na tafi bangon duniya, gabaci da yammacin duniya, ya ce falam ara rajulan akrama ala Allah min Muhammadin, ban taɓa ganin wani mutum mai karanci a gurin Allah kamar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam.
To shine shi ma Abdullah bin Abbas ya ce akrama alaihi min Muhammadin wa ma sami'tu Allah ta'ala aqsama bi hayati ahadin ghayrahu. Kuma ban taba jin Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da rayuwar wani in ba rayuwar Annabi Muhammad ba, saboda shine rayuwarsa min bidayatiha ila nihayatiha ba a taɓa samun wani lahaza na barin mushahadan Allah ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a haƙƙinsa ba ma wai ana maka maganan Annabi ya saba wa Allah ba ne, ko a'a Annabi yayi wani abu wanda ta saba wa kamala ta bashariya irin tasa ba. A'a, shi zuciyarsa ne ma bata taɓa kaucewa ga barin shuhudin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Annabi bai taɓa barin muraƙaban Allah ba. Ma'ana halatul gafla wanda take gujiro mana lokaci bayan lokaci, kaga mun shiga gafala mun manta da Allah, sai daga baya an tunatar da mu shi mutuna. To Annabi shi bai taɓa mantawa da Allah ba, ballantana ma ya tuna da shi. Zuciyarsa bata taɓa barin muraƙaban Allah ba, zuciyarsa bata taɓa barin huduri da mushahadan Allah ba. Shi yasa ya ce ma zuciyarsa ba ta bacci, idansa ne yake bacci, domin a nuna maka istigraki zuciyar manzon Allah cikin mushahadan Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa koyaushe Annabi na nan, amma kuma zuciyarsa tana nan a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa Allah ya rantse da rayuwarsa, saboda rayuwa ce kawai wanda kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika wannan rayuwan da anwa'u ne da ma'arifu da asraru, ba kuma wata naƙisa ko wata gajiyawa ko wani kasawa wanda ya taɓa shafan wannan rayuwar da shugaba ya a duniya ne sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala yasin wal qur'anul Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da manzon Allah yasin, ma'ana ya sayyidu, ya shugaba. Ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana yasin. Malamai sun samu saɓani cikin ita wannan kalman yasin da Allah faɗa cikin surat Yasin, menene ma'ananta? Ala aqwalin, sun samu zantuttuka daban-daban. Fa haka Abu Muhammadin Makki annahu ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala li inda rabbi ashratu asma'in ذكر منها أن طه وياسين اسمان له. Abu Muhammad Makki ya rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana ya ce li inna rabbi ashratu asma'in, ina da waɗansu sunaye guda 10 a gurin Ubangiji na wanda yake bance ni da su. To sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa kididdiguwa, sunan Annabi suna da tarin yawa, to amma a nan yake bance guda 10 ne. Yace dakara minha anna Taha wa Yasin ismani lahu. Anan sai Annabi ya ce da Taha da Yasin da Allah ya faɗa mana cikin suratu Taha da suratu Yasin, to duk sunayen manzon Allah ne. Ma'ana annahu qasamu min Allah Tabaraka wa ta'ala aqsama bi hayati sayyidina Muhammadin, ma'ana wani rantsuwa ne da Allah yake rantsewa da rayuwar manzon Allah, ko kuma a'a wani siga ne na takrimi da ta'azimi wanda Allah yake yi wa Annabi Muhammad. Ma'anan ɗaha suka ce wannan ɗa'un na jikin ɗahan nan ma'ana ya ɗahiral kalbi, ya mai tsarkakakken zuciya, shine ma'anan ɗa'un na jikin ɗaha. Ma'anan ha'un na jikin ɗaha kuma ma'ana ya hadil ibadi ila siratil mustaqim, ya mai shiryar da bayi zuwa ga wato tabarki madaidaici, shine ma'anan ya faha. Wasu kuma suka ce a'a ma'anan ɗaha lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake qiyamul layli, yake sallan dare, har kafafuwan manzon Allah suna kumbura, Annabi ya daga dama ya ajiye haguna, ya ajiye haguna ya daga dama domin ya sassauta wa kansa, sai Allah ke ce masa ɗa, ma'ana ka taka ƙasa da ƙarfi ya Rasulullah, ka samu sabati ya annabin rahma. Wasu kuma suka ce a'a ma'anan ɗaha lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je shi gurin Allah, lokacin da zai taka shimfiɗar rafrafu, to a lokacin ne Allah ke ce masa ɗaha ya Rasulullahi ka taka wannan shimfiɗan da kafafuwanka. To wannan alaktilafi aqwalil mufassirina, bisa sabanin malaman tafsiri ne suka kawo haka. To shine ma'anan ɗaha kenan. Shi kuma kalman Yasin ma'anansa ya sayyidu ne, sai Allah ya shafa dalin din sai aka ce Yasin. Allah yana rantsuwa, na rantse da wannan shugaba nawa, na rantse da wannan bawa nawa shugaban bayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wal qur'anil Hakim, na ƙara rantsewa da kuma alqur'ani mai girma, innaka laminal mursalina, wallahi ya Rasulullahi kai ɗin nan kana daga cikin manzanni sallallahu alaihi wasallam. To kaji yanda Allah yake rantsuwa fa, innaka laminal mursalina ya Rasulullahi, wallahi kai ɗin nan kana daga cikin manzannin Allah, kai ne ma shugaban su, kai ne sayyidul mursalina.
Wa haka Abu Abdurrahman as-Sulami an Ja'far as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir. Abu Abdurrahman as-Sulami ya rawaita daga gurin Ja'far as-Sadiq dan Muhammad al-Baqir annahu arada ya sayyidu mukhatabatan li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama. Ma'anan Yasin da Allah ya faɗa mana cikin Alqur'ani, Allah yana magana da Annabi Muhammad ne, yana ce masa ya sayyidu, ya shugaba. Wa Ali ibn Abbas, Abdullah da Abbas kuma ya ce ma'anan Yasin ma'ana ya insanu, ya insanu ainul kamali, ya cikakken dan adam Annabi Muhammad. Arada Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama wa huwa qasamun wa huwa min asma'ihi. Kuma cewa shi kalman Yasin ɗin nan rantsuwa ne Allah yake yi, shi yasa ya ƙara kawo maka wata rantsuwa a gaba, wal qur'anil Hakim, na ƙara rantsuwa da alqur'ani mai girma, innaka laminal mursalin. Kuma wa huwa min asma'ihi, wato wa huwa min asma'illahi ta'ala, kuma shi Yasin ɗin nan na daga cikin sunayen Allah ta'ala ma, amma ya ɗauka ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala az-Zajjaj Abu Ishaq Ibrahim an-Nahwi yake cewa kila ma'anahu ya Muhammad, aka ce ma'anan Yasin ya Muhammad ne. Wasu suka ce a'a, ita ma kalman Yasin ba kalma ce ta Larabci ba, saboda akwai kalmomi da yawa wanda ba kalmomi ne na Larabci ba, da aka samu yare ne Abraniya ne ko kuma Suryaniya. Misali kamar sunan manzon Allah Ɗaba Ɗaba, sunan manzon Allah Munhaminna, sunan manzon Allah Hintaya, sunan manzon Allah Baru Kilitu. Wannan duk sunayen annabi ne da suka zo cikin Attaura da Injila da Zabura, amma kuma ba kalmomi ne na Larabci ba, wasu kalmomi ne na yaren As-Suryaniya, wasu kalmomi ne na yaren Al-Abraniya. Misali in ka duba da yawa da aka samu sunayen wasu annabawa ma ba sunan Larabci ba ne, suna ne na ajamanci. Misali sunan Annabi Yaqub alayhi salam, Annabi Isma'il, Annabi Ishaq, Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf. Wannan dukkanin ba kalmomi ne na Larabci ba, kalmomi ne Abraniya, Suryaniya ne. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam na da wa'annan sunaye daban-daban wanda suka zo da wato kalmomi na Suryaniya da kuma Abraniya. Wasu sai suka ce to ai kalmar sunan Yasin ma tana daga cikin al-asma'us Suryaniya li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa an ibn al-Hanifata Hanafiyya Yasin ya Muhammad, ya ce shi kuma ma'anan Yasinu ma'ana ya Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ka'b Yasinun qasamun aqsama Allah ta'ala bihi qabla an yakhluqa as-samaa wal arda bi alfi amin. Ma'ana Ka'ab ya ce wannan kalman Yasin ɗin nan wata rantsuwa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da ita. Wannan rantsuwan bihi kuma da annabi ya rantse. Qabla an yakhluqa as-samaa wal arda, tun kafin Allah ya halicci sammai da kasai bi alfai amin da shekara 2000 Allah yayi wannan rantsuwan. Ma'ana Yasin ma'ana ya Muhammadu innaka laminal mursalina. Ma'ana tun a wancan lokacin Allah ya ce ya Annabi Muhammadu ka shaida kai innan kana daga cikin mursalai manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma qala wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Fa in qaddara annahu min asma'ihi sallallahu alaihi wa sallama, in an kaddara cewa eh ita Yasin tana daga cikin sunayensa kenan. Wa sahha fihi annahu qasamun kana fihi min at-ta'zimi ma taqaddama, kuma ya inganta cewa eh rantsuwa ne saboda abin da ya zo cikin sa na girmamawa. Wa yu'akkadu fihi al-qasamu atafu al-qasam al-akhar alayhi, kuma abin da ya ƙara ƙarfafa maka cewa Yasin rantsuwa ne, Allah ya ƙara adadin rantsuwa wal Qur'anil Hakim, kaga ita ma wata rantsuwa ne, innaka laminal mursalin. To faqad jaa qasamun akharu ba'dahu li tahqiqi risalatihi wa shahadati bi hidayatihi, aqsama Allah ta'ala bismihi wa kitabihi annahu laminal mursalin biwa'ihi ila ibadihi, kuma wa ala siratin mustaqimin min imanihi ay tariqin la wijaja fihi wala adula anil haqq. Qala an-naqash, Imam an-Naqash Abu Bakr ibn Muhammad ibn al-Hasan ibn Muhammad az-Zayyat al-Musali al-Baghdadi al-Muqri al-Mufassir yake cewa lam yuqsim Allah ta'ala li ahadin min anbiya'ihi bir risalati fi kitabihi illa lahu. Babu wani a cikin annabawan Allah wanda Allah ya taɓa rantsuwa da risalansa in ba Annabi Muhammad ba. Wa fihi min ta'zimihi wa tamjidihi ala ta'wili man qala annahu ya sayyidu. Kuma wannan na nuna girman annabi da yanda Allah ke kambama annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce masa Yasin ma'ana ya sayyidu. Wa kad qala sallallahu alaihi wasallam, dama annabi ya ce ana sayyidu walad adam wala fakara, ni shugaban ƴaƴan Annabi Adamu ne kuma ba alfahari nake yi ba. Duk wani wanda dan adam ne a duniya to na ƙarƙashin siyadan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, annabi shine shugaban sa. Wa qala ta'ala la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad wa walidun wa ma walad. Allah Tabaraka wa ta'ala a nan kuma Aqsama bi baladihi, Allah ya rantse maka da garin manzon Allah. Allah ya yi rantsuwa da zamanin manzon Allah. Wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya yi rantsuwa da rayuwar manzon Allah. La amruka innahum lafi sakratihim ya'mahuna. Nan kuma Allah ya maka rantsuwa da garin da manzon Allah yake ciki, suratul balad. La uqsimu bi hadzal balad. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ina rantsuwa da wannan gari ta Makka. Aka ce wannan la a nan la ce za'ida, la mahalla laha min al-i'rab. Ma'ana la uqsimu, ita la din bata da aiki a nan, kamar yadda Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ita wannan ma ɗin nan ita ma za'ida ce, la mahalla laha min al-i'rabi. To shi ma nan la uqsimu bi hadzal balad, wannan la din bai da ma'ana a nan. Ma'anan fasaran shine uqsimu bi hadzal balad, ina rantsuwa da wannan garin, wa anta hillun bi hadzal balad, muddun kai ɗin nan kana cikin wannan gari ya Rasulullahi. Sa'annan wa walidun wa ma walada, da mahaifi da wanda ya haifa. Wasu suka ce sayyidina Ibrahim Allah ke nufi a nan, ma'ana Abul anbiya kenan. Kila wasu suka ce la uqsimu bihi in lam takun fihi ba'da khuruji min. Wasu suka ce wannan lamun na jikin la uqsimun nan ba lamun za'ida bace, a'a lamun ce annafiya kuma annahiya. Ma'ana la uqsimu bi hadzal baladi, ba zan taɓa rantsuwa da wannan garin ba muddin ka fita daga cikin wannan garin. To kaga mafhumul mukhalafa na zai zama to in dai kana ciki to zan rantse da garin kenan. Ba da khurujika minhu, bayan ka fita daga cikin garin. Hakahu Makkiyun, Abu Muhammad al-Makki shine ya kawo wannan ruwaya din kenan. Wa qila la za'idatun, aka ce ma'anan wannan la ɗin nan la mahalla laha min al-i'rabi, za'ida ce. Uqsimu bihi wa anta bihi ya Muhammad halalun aw hillun laka ma fa'alta fihi ala tafsiraini. Wa anta fihi halalun, muddun kana cikin wannan garin zan rantsa da shi. Wasu kuma kace a'a hillun laka ma fa'alta fihi, duk abin da ka aikata mun yajje maka. Ala ikhtilafi tafsiraini, wannan shi ma sabanin malaman tafsiri ne guda biyu. Wal muradu bil baladi inda haula'i Makka, abin da ake nufi da gari a cikin wannan ayan shine garin Makka, ma'ana mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala al-Wasiti ay yahlifu laka bi hadha al-balad alladhi sharraftahu bi makanika fihi hayyan wa bi barakatika mayitan, yani al-Madina. Allah Tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da wannan gari ya Rasulullahi, wanda ka sharrafa shi a matsayinka na ka kasance an haife ka a garin, sai ya zama shi garin da yake kowane gari a duk duniya. Wa bi barakatika mayitan, da kuma albarkanka bayan ka koma zuwa ga Allah, ma'ana garin Madina kenan. Ma'ana kasancewan manzon Allah tsakanin Makka da Madina, to shi ya ɗaukaka garin Makka da Madina. Ala takdiri a ce annabi ya zo ne a wani gari wanda ba Makka ba da Madina ba, to wannan garin da su fi Makka da Madina daraja. To kaga annabi shine sirrin girma yake jikinsa sallallahu alaihi wasallama. Wal awwalu asahhu li anna surata makkiyatun wa ma ba'dahu musahhahu. Amma wato na farko cewa Allah na magana da Makka ne, to shi yafi inganci, saboda ita wannan suratul balad sura ce Makkiyya, ba sura ce madaniyya ba. Wa anta hillun bi hadzal balad, wa nahu qawlu Ibn Ata'in fi tafsirihi wa hadzal baladu lamin, wannan gari amintacciya. Qala amana Allah ta'ala bi maqamihi fihi, Allah ya amintar da wannan garin ne saboda kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shi yana garin, wa kaunihi biha, kuma annabi na garin. Fa inna kaunahu amanun haisu kana, annabi kasancewansa aminci ne a duk yadda ya kasance. Summa qala wa walidin wa ma walada, qala man qala arada Adam fa huwa amun, wa man qala huwa Ibrahim wa ma walada fa hiya insha Allah ta'ala ila isharatun ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce wannan wa walidin wa ma waladan nan ishara ne zuwa ga annabi Adam, wasu suka ce a'a ishara ne zuwa ga Annabi Ibrahim wanda shine Abul anbiya'i, tunda tsatson manzon Allah ya fito ne ta jikin Annabi Ibrahim alaihi salam, ya biyo ta jikin annabi Ismail ya ratso, shine ma'anan wa walidin wa ma walada. Dama Annabi Ibrahim shi yayi addu'an cewa Allah ya bayyanar da annabi Muhammad a cikin garin Makka. Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. To shine yayi addu'a akan cewa Allah ya bayyanar da annabi Muhammad a garin Makka. Ya sake cewa ana da'awatu abi Ibrahim wa bisharatu aki Isa, ni addu'an babana ne Annabi Ibrahim da ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan, kuma bisharatu aki, ni bisharan dan uwana ne annabi Isa da yake cewa iska alayhi ibn Maryama bani Isra'ila inni rasulullahi alaikum musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Muhammad. Fatadammana suratul qasam bihi sallallahu alaihi wasallam fi mawdi'aini, ya kasance wannan sura ta ƙunshi rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurare har guda biyu, ma'ana gurin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal baladi wa walidin wa ma walad. Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Minti nawa muka yi karatu?